الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل لهم ذوقوا عذابا. Jama'a, gaban Na ga da akwai blockage, akwai road blocks.
Wakila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445.
Sallallahu
Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 17 ga watan uku shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar. Yau mun fara karatu wato kusan a lokaci a makare. Muna addu'a Allah ya sa albarka cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Allah madaukakin sarki ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama, yanzu wannan da yake garkuwa da fuskarsa, wato yake kariya da fuskarsa, wato tsananin azaba ta ranar tashin alkiyama. A ƙa'ida abin da muka sani, idan za a dake ka ne sai ka ba fuska kariya, amma ba ka yi amfani da fuska ka ba ganga jiki kariya ba. Ba wuce ce idan duka yawa na fuska ake karewa. To amma shi wannan an samu akasi, yanzu da fuskar ne yake ƙoƙarin ya kare wato jikinsa daga azaba ta wuta. Yaya za a yi mutum ya kare jikinsa da fuska daga azaba ta wuta? A nan ne malamai suka yi maganganu guda uku. Shehu malami ya dawo ya ce lokacin da za a jefa mutumin a wuta, za a jefa shi ne a kife, wato a kife haka za a jefa shi a cikin wuta.
Yace fa yakuna awwalu, wato ma yamassu nar min jasadihi wajhuhu, sai zama abu na farko da zai fara gugar wuta a jikinsa shine fuskarsa, saboda a kife aka jefa shi. Sai zama fuskarsa ce za ta fara ne, za ta fara duka, wato gogar wuta kafin sauran jikinsa ya gogi wuta. Wato kamar ya yi amfani da fuskarsa kenan domin ya kare gangar jikin nashi, alhali bala'i ne bala'i ya samu kansa a haka. Shehu Malami Muqatil ya ce ai jefa shi da za a yi a kan fuskarsa, wato yana kare fuskarsa daga wuta, wato yujarru ala wajhihi fin nari, za a kama shi ne a rinka jansa a cikin wuta yana kife, fuskarsa na ƙasa. Saboda haka akan fuskarsa za a rinka me, za a rinka jansa a cikin wutar jahannama. Wato fuskar nan ne inda bala'i ya fi bala'i. Wasu malamai suka ce yayin da za a jefa ɗan wuta a cikin wutar jahannama ranar tashin alƙiyama, za a ɗaura hannuwansa guda biyu ta baya, za a ɗaure shi kamin a wurga shi cikin wuta. Sannan za a ɗaura masa wani dutse na kibiriti. Kibiriti wani sinadari ne mai saurin kamawa da wuta. To shi dutsen an yi shi da kibirit, sai a ɗaura mashi a wuya, sai a wurga shi. Yayin da aka wurga shi nan, tunda an ɗaura masa wannan dutse na kibiriti a wuya, kenan kansa ne zai fara isa cikin wuta kamin sauran gangan jikin ta iso. Wato kamar yana amfani da fuskarsa kenan ya kare ne, ya kare gangan jikin daga shiga wuta. Yana faɗawa cikin wuta, wannan dutse na kibiriti shi ma zai kama da wuta, ya rinka babbaka fuskarsa. Suka ce wannan shine afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyama. Shi yasa Allah ya ce afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Wannan aya tana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Allah ya ce afaman yulqa fin nari, yanzu wanda za a jefa shi a cikin wutar ranar tashin alkiyama, khairun shi yafi alkhairi amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko kuma wanda zai zo a cikin aminci ranar tashin alkiyama. Wane ne wanda yafi alkhairi cikin wayannan guda biyu? Wanda za a wurga shi wutar jahannama, ko kuma wanda ranar tashin alkiyama wato zai zo gaban Allah cikin aminci a kai shi aljanna? Allah ya sa muna cikin na biyu.
آمين.
Sai Allah ya ce yi malu ma shi mutum, tunda abin ya zama haka, kowa ya je aikata duk abin da ya ga dama, duk abin da kuka dama ku aikata, in ji Ubangiji. Wanda magana tana da ban tsoro. Ko miji ke ce miki to tunda dai ba ka jin magana, duk abin da kike ga dama ki je ki a cikin gidan nan. Ai lamarin yayi muni, abin ya baci ƙwarai da gaske. Balle Ubangiji yake faɗa wa ɗan adam. Ubangiji ne halicce kai yake cewa duk ma abin da kuka dama ka je ka yi. Lamarin ya yi girma sosai. Allah ka tsare mu.
آمين.
Allah ya ce amma ko ba mai za ka yi ka sani, innahu lalle shi Allah bima ta'maluna basir, mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ka gafarta mana. To wannan shine afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawm al-qiyama. Allah ya ce wa qila lil zalimina, za a faɗa wa azzalumai a wannan lokaci. Me za a ce da su? Za a ce da su zuqu ma kuntum taksibuna, ku ɗanɗana abin da ku kasance kuna aikatawa. Malamai na larabci suka ce kamar yadda idan abu ya taɓa harshenka kake ɗanɗanawa ka ji yana da zaƙi ko bai da zaƙi, ana kiran shi zaƙa da larabci.
نعم.
To haka sauran gaɓɓai, duk abin da gaɓar ta taɓa har ta ji santsinsa ko kaushinsa ko zafinsa ko sanyinsa, to shi ma wanda ana kiran shi zaƙa da larabci.
نعم.
Yasa aka ce fazuqu wa qila zalimina zuqu ma kuntum taksibuna, ku ɗanɗani abin da kuka kasance wato kuna tsaruwurta kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Kenan duk babbaka ku da za a yi jikin ku ya ji zafin, to jikin naku yana ɗanɗanawa ne. A harshen larabci Wannan larabcin karɓaɓɓen larabci ne. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Shi yasa shawarar da nake baki, duk yadda zaki zan baki shiga wuta ba a lahira, ki ya ƙoƙari. Duk yadda zaki, wallahi babu bakin ciki kamar a ce akai ki wuta. Ba bakin ciki kamar wannan. Ba asara da tabewa kamar a lahira Allah ya ce a ɗauke ki akai ki wuta. Ma'anar wannan shine zuwan ki duniya gaba ɗaya bai yi amfani ba. Ma'anar wannan shine duk rayuwar da kike a duniya aikin banza kika yi. In dai za ki rayu a duniya ba ki iya nema aljanna a duniya ba, ya zama iya abin da kika iya nema wa kanki a duniya shine wutar jahannama. Yadda Allah yake son ki, yake ƙaunar ki, Allah yana son ki fiye da yadda mahaifiyarki take son ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar ki fiye da yadda mahaifiyarki take ƙaunar ki. Amma yau a wayi gari Allah ya ce mala'iku ku ɗauke ta ku jefa ta wutar jahannama, to asara ta gama ƙarewa nan. Asara ta gama mai ƙarewa. Kuma abin da yasa mutane ke tafiya wuta shine babu wanda ya san sanda zai mutu. Inda kin san sanda zaki mutu, ai zaki gyara kafin lokacin ya zo. Inda kin san sanda zaki mutu, wataƙila tun wata 6 kafin ranar zaki tare a masallaci, banda ibada babu abin da zaki har da zaki mutu. To biki san sanda zaki mutu ba. Sanda shedan yake fisgekin nan, sanda kike jin ba kamar ki ɗin nan, sanda kike jin ba wanda ya isa, sanda kike jin abin da kike ga dama zaki, to wataƙila kuma daidai wannan gabar kwanakin sun ƙare, mala'ikan mutuwa ya zara ranki. A lokacin zaki gane ke ba kowa bace. Lokacin zaki daina kanki, ki Allah wadare da kanki, ki tsine wa kanki, ki la'anci kanki, ki tsani kanki, kuma duk aikin banza ne, an riga an makara. Too late to cry when the head is cut off. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Allah ka ba mu ikon ƙanƙan da kai a gare ka. Musamman wannan wata na azumi da muka samu kanmu a cikin, godewa Allah. Lokaci ne da Allah yake karɓar gafara, lokaci ne da Allah yake karɓar tuba, yake gafarta wa bayi. Mu ƙanƙan da kai, mu ta lallashin Ubangiji, mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah, mu gyara halayenmu. Mu roƙi Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu, ya ba mu ikon aikata kyawawan ayyuka yadda za mu samu rahama a wajen Allah madaukakin sarki ran tashi alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ne:
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce fa zaqahumullahu al-khizya, sai Allah ya ɗanɗana musu wato ƙasƙanci fil hayati duniya, a rayuwa ta duniya. Kafirai da suka ƙi imani da Allah, suka yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun a nan duniya Allah sai da ya wulaƙanta su. Tun a nan duniya sai da Allah ya tozarta su. Suna jin su ba kowa ba ne, suna ganin musulmai ba kowa ba, sai da Allah ya mai da su su ne ba kowa ba tun daga nan rayuwar duniya. Shine fa azaqahum Allahu al-khizya fil hayati dunya.
Na'am.
Da a ce kaskancin da suka samu a rayuwar duniya daga nan ta ƙare, da da sauƙi. Allah ya ce wal azabul akhirati, azaba ta lahira, akbaru, ita ce tafi girma, inda Allah madaukakin sarki. Law kanu ya'lamuna, inda sun kasance suna sani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Wato Allah yana ƙaunar bayinsa. Allah ya ce wa laqad haqiqa darabana lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Mun buga wa mutane a cikin wannan alqur'ani mai girma dukkan irin misalin da zai sa su iya gane Allah, su iya gane shari'a, su iya gane muhimmanci da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Babu irin misalin da ba mu buga wa mutane ba, inji Allah madaukakin sarki. Wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah ya ce mun haka ne la'allahum yatazakkarun, ko mutane za su yi tuntuntuni, Su gane cewa ya kamata su dawo su bauta wa Allah madaukakin sarki. Ba irin misalin da Allah bai buga wa bawa a Qur'ani mai girma ba don dai bawa ya gane ya ya kamata ya bi Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce ma farradna fil kitabi, babu abin da muka bari a cikin Alqur'ani mai girma, muka tsallake shi a cikin Alqur'ani mai girma, muka sakace ba mu ambace shi ba a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce babu. Duk abin da ya kamata a yi wa ɗan adam bayani a Qur'ani Allah ya bashi. Idan ke ga kin shiga wuta, ke da kanki kika zaɓi tafiya wuta. In ke ga kin shiga aljanna, ke da kanki kika zaɓi tafiya ina? Tafiya aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Manzo Allah ya ce dukkan al'ummata za su shiga aljanna, sai dai wanda aka buɗe masa ƙofa aljanna aka ce ya shiga, ya ce shi ba zai shiga ba, shi kadai ne ba zai shiga aljanna ba. Dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa sai ya shiga aljanna. In ke ba ki shiga aljanna ba, an buɗe ƙofar aljanna aka ce bismillah, kika ce ke ba za ki shiga ba. Wannan magana ta ba sahabbai mamaki. Ila wa man ya ba ya rasulullah? Sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne za a buɗe aljanna a ce ya shiga, ya ce ba zai shiga ba? A yanzu a cikin kuna ko za a buɗe aljanna a ce ta shiga, ta ce ba za ta shiga ba? Babu ita. Wane ne wannan? Wani irin hau ne ya same shi? Wace irin ƙwaya ya sha da za a buɗe aljanna a ce ya shiga, ya ce ba zai shiga ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mun biyayya ya mun da'a, to wannan ya riga ya shiga aljanna. Amma wa man asani, wanda ya saba mun, an masa wa'azi, an karanta masa Qur'ani, an karanta masa hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da haka ya kangare, ya bijire, ya ƙi wa Annabi biyayya, manzo Allah ya ce faqad aba. To wannan shine wanda aka ce masa shiga aljanna, yake ba zai shiga ba. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce da gaba da rama.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce Qur'anan, wannan Qur'ani wani abun karantawa ne, shine Qur'ani, wani abun karantawa. Duk duniya ba littafin da ake karanta kamar Alqur'ani mai girma. Shi yasa aka kira shi da Qur'an, abun karantawa. Allah ya ce arabiyyan, kuma balarabe ne shi Alqur'ani mai girma, da larabci aka saukar da shi. Na taɓa gaya muku cewa abin da ya ba Qur'ani wahala a Najeriya shine Qur'ani an saukar da shi da larabci, su kuma 'yan Najeriya kowa da yarensa yake karantawa, kowa da yarensa.
Yarensa.
Bahaushe da Hausa yake karanta Qur'ani. Sai yasa yake da ha babba da ha ƙarami da ha sabe da shin mai ruwa da sinke kasassa da bi ara koma baya, da dunguda da ƙahon da alu tabare da alu da tashi. Wannan duk Hausa ne ko ba Hausa ne? Hausa ne.
Fulani kuma suke da raɓangwal. Alu a sakeri, hangen gendu.
Wannan wai da Fulani ke karanta yake da suna da yana ɓangwa. Da yake Allah ba mu barbare ne ba sai da ya samu wannan karatun ba. Suna da alu hangaga da lallaha sakeri. Wannan suna da Fulatanci suke karantawa. Akwai wanda ya ji ana cewa ku tare ɓarawo, ku tare ɓarawo, ya fito da gudu. Sai ya saba shi wani babbar bare da yake takara.
Su kara ma
To kowa da yaren sa yake yi. Alhali shi Qur'ani da aka saukar da shi?
Da Larabci.
Da Larabci aka saukar da shi. Amma yanzu muna gode wa Allah daga waɗanda suka fi kowa Iya karatun Qur'ani a duniya yanzu akwai 'yan Najeriya a ciki. Akwai 'yan Najeriya suna daga wanda suka fi kowa iya karatun Alƙur'ani a duniya gaba ɗaya.
Najeriya.
Duk sanda aka yi masabaka ta gasar karatun Qur'ani ta duniya, ko a Saudiya ko a United Arab Emirates, ko a Sudan ko a Oman, in Allah ya da inda 'yan Najeriya sun je, sai ka samu suna daga cikin waɗanda suke sahun gaba.
Ƙwarai kuwa.
Ko masabaka da aka yi ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta kwanan nan ta duniya, ina jin a United Arab Emirates.
Ko Jordan ko?
Ta Jordan ne ko? Jordan, cikin dai ƙasashen Larabawa nan. Yarinyar da ta zo na ɗaya duk duniya gaba ɗaya 'yan Najeriya ce, 'yar jihar Gombe. Ita ce ta zo na ɗaya duk duniya gaba ɗaya. Ba wannan ba, masabaka dauriya da ake yi a Saudiya duk shekarar aka yi, sai ka samu categories biyu ko uku da 'yan Najeriya da suka zo na ɗaya a gasar Ƙur'ani ta duniya gaba ɗaya. Duk duniya a haɗu a kara da farare da baƙaƙe da wankan tarwaɗa da jajaye da duk kala da ake da ita a duniya. Amma 'yan Najeriya su ne za ku samu su ne a sahun gaba.
Ƙwarai.
Allah mun gode maka, wannan ni'ima ce babba. Daga wuraren da suka fi ko'ina mahaddatan Alƙur'ani mai girma a duniya akwai jihar Kano. Kano da ake cewa ko da bai ka zo an fi ka nan. To jihar Kano suna daga cikin waɗanda suka yi nisa gaske a duniya a fagen karatun Alƙur'ani mai girma. Jihar Borno suna da sahun gaba ba domin jarabawa da Allah ya tura masu ta rigimar Boko Haram ba. Rigimar Boko Haram ta jawo mutuwar matasa masu yawan gaske a jihar Borno, an mana asara mai yawan gaske da Allah kaɗai san iyakarta. Wasu yaran sun watse, an tarwatsa makarantun. Wannan da yanzu yanzu ba mu san adadin mahaddatan Alƙur'ani mai girma da ke jihar Borno ba. Allah ka ƙara dawo mana da zaman lafiya a jihar Borno.
Amin.
Jiha ce albarka mai albarka, jiha ce ta mutanen kirki, masoyan Alƙur'ani mai girma, amma Allah ya turo jarabawa. Jarabawa kuma ba alama ce ta Allah baya son ka ba. Inna Allah idza habba qauman ibtalahum. Allah idan yana son mutane sai ya jarraba su. Inna ashaddal bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Waɗanda Allah ya fi jarrabawa a cikin halittunsa su ne annabawa. To daga nan sai masu kama da annabawa su Allah yake jarrabawa. To jihar Borno na daga jihohin da Allah ya turo musu da jarrabawa, amma suna daga cikin sahun gaba a wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Wani abin da zai ba ku sha'awa, jihar Filato. In an kira jihar Filato baka sani ba sai ka ɗauka jihar kafirai ce. Babu, ba haka lamarin yake ba. Allah ne bai kaddara har yanzu mulki ya shiga hannun musulmai ba. Ba a gane ta'asirin ku da yawan ku sai lokacin da mulki ya shiga hannun ku. Amma jihar Filato tana daga jihohin da Allah ya azurta ta da matasa mahaddatan Alƙur'ani mai girma maza da mata. Da sauran jihohi duka na arewacin Najeriya Allah ya musu albarka, Allah ka ƙara mana albarka baki ɗaya.
Amin.
To shi ne Allah maɗauki sarki ce Qur'anan Arabiyyan.
Ghayra dhi
Sai Allah ya ce ghairu zi iwajin, sannan babu saɓani a ciki, ba cin karo da juna, ai ghairu mukhtalif. Ba za ka samu nan aya ta ce fari wata aya ta ce baki ba. Ba za ka samu wannan aya ta ce dogo ne wata aya ta ce a ba dogo ba ne gajere ne. Ba za ka samu wata aya ta ce halal ne ba wata aya ta ce haram. A shi Qur'ani babu saɓani a cikin shi, kowane sashi yana gasgata sashi ne, babu sashin da yake ƙaryata sashi. Shi ne gaira zi wajen.
ذي عوج.
Allah ya ce mun yi haka la'allahum yattaquna, domin su kiyaye dokokin Allah, su yi biyayya ga Allah madaukakin sarki. Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Allah ka sanya mu daga cikin masu tagawa. Sannan mata ku dage sosai, ko kuka fi kowa lokacin hadda Alqur'ani mai girma, ko kuka fi kowa lokaci. Me nake nufi da kuka fi kowa lokaci? Akalla kuke zaune a gida. A ƙa'idar rayuwa mace ta fi namiji aiki mai yawa, ta fi namiji aiki mai yawa. Me yasa mace ta fi namiji aiki mai yawa? Namiji mafi normal in ya fita ofis ƙarfe 8, ƙarfe 3 ko 4 ko 5 ya tashi ko sai da gida ya huta. Sannan ranar Asabar da Ladi Yana da weekend ko? Na'am, namiji kenan. Mace tana fara aiki ne daga yin sallah asuba. Tana yin sallah asuba, daga nan za a fara aiki. Za ka yi ta fara cewa ta da yara masu zuwa makaranta ko? Sai alwala su sallah, a ce a musu wanka, a shirya su, a ce a shirya musu abin karyawa. Idan sai breakfast, a ce to ina lunch box ɗinsu, a toye kaza da kaza a sa a ciki, ina water bottle. Haka za a yi ta yi, ba za ta natsu ba har sai sun kama hanya sun tafi makaranta. Yanzu an sallami yara, shi ko mai gida shi ma zai fita ƙarfe 8. Daga nan kuma sai a zo a fara shirye-shiryen, to shi ko mai gida mai zai ci, sauran jama'ar gida da mai za su karya. Za ka ga tana ta aiki har zuwa ƙarfe 9. An gama wannan, kowa ya karya a cikin gida. To ai yanzu ne ba aiki ya taso, me za a ci da rana? Kwanukan da aka yi amfani da su, ya za a wanke su? Ko da akwai mai aiki a gidan, sai an sa ido kamin ta yi. Ya za a share gidan, a ɗaga kujeru a share, a yi mopping na tile, a gogoge kafet. Ana so gidan ya koma tsaf kamar ba a yi komai a cikin gidan ba. Ana yin wannan kuma za a shiga harkar abincin rana. Daidai sanda za a kammala, an fara tunanin maganar abincin dare. In an gama ci abincin daren, an fara tunanin to kayan wanke-wanke na daren, a cikin daren ya kamata a wanke su ko a bari sai da safe. Kai wani lokaci mace sai ta kai ƙarfe 12 na dare tana yan ɗauke-ɗauke. Wani lokaci har sai ta kwanta sai ta tuna akwai shanyar da ta yi na wasu daga cikin kayan yara, kar hadari ya zo ya jika. Kaga ta sake tashi, ana lafiya, tana kayan yaran nan na tuna shi an bar su a waje. Haka za a je a sake tattarowa, wani menene a kife, wani randa ko ina a tabbatar inda ya kamata an kashe wuta an kashe wuta, inda ya kamata kaza. Sai kaga ta fara aiki tun da asuba, bata samu ta aje hakarkarin da ta huta ba har ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 na dare. Shi kuma ya fita ƙarfe 8, ya dawo ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, amma yana ta huci shi ya aiki a gidan, saboda kawai shi ke cefane. Saboda haka shi a gidan babu wanda ya kai shi yin aiki. Amma aikin da mata suke yi a gida ya fi aikin da maza suke yi a ƙa'ida ta rayuwa. To duk da wannan, kina da opportunity da kina zaune a gida. To ɗan wannan opportunity da kike da shi na zama a gida, yi amfani da shi ki hadda Alƙur'ani mai girma. Idan kullum zaki haddace aya ɗaya kawai, gobe ki ƙara aya ɗaya, zaki mamaki. Cikin gajeren lokaci sai ki zama alaramiya ba tare da an sani ba. Allah ya ƙara wa lokacin mu albarka.
Amin.
To shi ne Allah madaukakin sarki ce yayi wannan ne domin mutane su kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Na'am.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya buga mana misali da musulmi wanda yake bautawa Allah shi kadai da kafiri wanda yake da abubuwan bauta. Su ne Allah ya ba mu misali a nan. Shi kafiri ba abun bauta ne yake da shi ba, abubuwan bauta yake da su da yawa. Idan gumaka ne ba gunki ne ba ne, gumaka da yawa yake bautawa. Shi ko musulmi wa yake bautawa? Allah guda ɗaya. Shi yasa da manzo Allah ya ce musu ku ce la ilaha illallah, sai suka ce a ja'ala al-alihata.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce a ja'ala al-alihata, yayi za a sanya abin bauta ilahan wahida ya koma abin bauta kwara ɗaya. Ga su Lata, ga su Uzza, ga su Manata, ga su Hubal, ga su wane ne, ga su wane ne, duk gumaka da ake bautawa. Amma a ce duka a watsar da su a dawo a bautawa, a bauta abin bauta guda ɗaya Allah shi kaɗai. A ja'ala al-alihata ilahan wahida. Suka ce inna hadha la shay'un ujab. Lalle a cikin wannan akwai abin mamaki. Me wanda yake nufi? Abin da yake nufi shine su kafirai suna ga abubuwan bauta da yawa ya kamata a bautawa, musulmi kuma yana bautawa Allah guda ɗaya. To sai Allah ya ba mu misali a nan. Allah ya ce daraballahu masalan rajulan.
Allah ya buga misalin mutum bawa, amma fi shuraka wa mutashakisuna. Bawan nan ba mallakar mutum ɗaya ba ne, iyayen gidansa suna da yawa.
Na'am.
Mutane huɗu ko biyar ko shida suka haɗa kuɗi suka sai bawa guda ɗaya, bawan nasu ne su duka. Ai ba sai an ce maka wannan bawa yana cikin rikici ba.
Gaskiya ne.
Domin su shida nan kowa zai iya bashi umarni, kowa zai iya sa shi aiki. Wannan zai iya ce masa za mu tafi kasuwa da kai, wannan ya ce a gona zan tura ka, wannan ya ce a ruwa za ka ɗebo wa matata, wannan ya ce a faskare za ka mu, wannan ya ce a kowa wanki za ka zo kai mana a gida da wanke-wanke. Wannan ya bashi umarni daban, wannan ya bashi umarni daban, ko duka iyayen gidansa ne. Umarnin wa zai bi, umarnin wa zai bari? Wannan bawa yana cikin bala'i, yana cikin musiba. To ba nan ba, sun shura kawun da waɗanda suka mallaki bawan nan mota shaki su da masu saɓani da juna ne, ba kansu a haɗe yake ba, balle a time table. Yau bawan yayi wannan hidima, gobe yayi wannan, jibi yayi wannan, ai kun ga bawan zai samu sauƙi. A saɓani da juna ne tsakaninsu, babu shiri tsakaninsu. Saboda haka kowa yana ganin bawan mallakarsa ne, abin da yake so ya sa shi, shi zai sa shi. Aka ce rajulun shakisun. Akwai irin mutane masu karkatattun haƙoran nan, wannan haƙorin ya kalli kudu, wannan ya arewa, wannan ya yamma, sai a ce ta sha kasat asnanuhu.
Masu tsiya kenan.
Sai a ce haƙoransa ta sha kasat.
Na'am.
Sun sassaɓa da juna, wannan yayi nan, wannan yayi nan. To shine ma'anar ne fihi shuraka'u mutashakisu. Wa rajulan, da kuma wani bawan salaman da rajulin, wanda mallakar mutum ɗaya ne, mai gidansa mutum ɗaya ne. Idan ya bashi umarni babu wani wanda zai iya ƙara bashi umarni. To cikin bayin nan guda biyu, da wannan masu gidansa da yawa suna rigima da juna, da wannan mai gidan shi guda ɗaya, har ya ya ne masala.
Abada.
Yanzu waɗannan za su yi daidai a wajen buga misali, natsuwarsu ɗaya ce, kwanciyar hankalinsu ɗaya ne. To wannan yasa musulmi yake da natsuwa, yake da kwanciyar hankali, saboda abin bautarsa guda ɗaya ne. Shi yasa kafiri yake cikin rikici, yake cikin ruɗani, yake cikin damuwa, saboda abubuwan bautarsa suna da yawa, kuma kowanne yana ɗauko umarni daga wajensa, dole ya samu matsala, a samu confusion. Sai Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah mun gode maka. Sai dai alhamdulillah.
Lillah.
Allah ya ce bal aktsaruhum la ya'lamu.
La ya'lamu.
Sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba, ba su gane da abin da bautar su ya zama guda ɗaya wata ni'ima ce a gare su ba. Allah mun fahimta, Allah muna maka godiya bisa wannan ni'ima. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma kafiran da suke cewa ba matsala zai mutu a huta, Allah ya ce wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne.
ميتون.
Yadda zaka mutu su ma za su ne, za su mutu. Annabi ya mutu ko bai mutu ba?
Na mutu.
Annabi ya mutu. Su kafiran Makka da suke rikici da shi, su ma sun mutu ko ba su mutu ba?
Sun mutu.
Su ma sun mutu. Magana Allah ta tabbata. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Innahum
Ɗan bid'a ba sai da annabi ya mutu ba, ba sai da annabi ya mutu ba, sai dai su ce annabi ya faku. Annabi ya ne ya faku. Me yasa ba sai da annabi ya mutu ba? Ba su san annabi ya mutu ba ne, sun sani, sun san annabi ya mutu, ya kuma zuwa ga ubangijinsa. To amma sai riga sun yi wa almajiransu ƙarya, sun ce musu suna ganin annabi, suna haɗuwa da annabi. Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya ce ya haɗu da annabi. Aka ce ko ne mafarki kai? Ya ce a ya ƙazatar lama nama, Iri da muzu na haɗu da shi ba a bacci ba. Iri da muzu muka haɗu ba a bacci ko a mafarki ba. To sun fara mutane suna ganin annabi. Ko a nan Kano akwai wani Shehu, almajiran da sun zo, ya gama cin dumame, ya kalle su ya ce, Allah sarki, ba ku da rabo, ba ku da rabo. Sai Allah ya ƙara wa Shehu karama. Me ya faru muka rasa rabo? Ya ce yanzu da na gama ci abinci tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga na kwana abincin da na ci tare da Annabi muka ci. Da ba nan gidan wurin zuwan sa ne. Na fito da abinci sai gashi ya zo. Zai zo wajen sai ce, a yanzu na inda nake, shi zai ƙara so mu ci tare. Ko ga yana so ya gaya mana ma ya fi annabin fawa. Da kun zo da wuri da kun ci abinci da sayyidina ya Rasulullahi. Amma yanzu ba matsala. Ga saura nan ku je ku suɗe. Aka rinka kokuwa da langa. Kowa yana so ya lashe ya samu tabarruki abincin da annabi ya ce rage. To idan suka je suka koya wa mutane aqida ta Ahlus sunna cewa annabi ya mutu, sai kuma sai annabi yana kawo masa ziyara a gidan shi. Da Allah akwai tambayoyi da za a masa ya ansa ko babu tambayoyi da za a masa ya ansa? Akwai tambayoyi da za a masa ya ansa. Kenan kamin su gaya wa mutane cewa annabi yana ziyartar su, suna kai annabi ziyara, suna ruwa da annabi akan hanya, suka zauna da annabi su yi shawara, suna kaza suna kaza. Dole sai sun fara kafa mutane aqida fa annabin fa bai mutu ba. Annabin bai ba? Bai mutu ba. Kun ji cuwacuwar da aka kulla. Amma Qur'ani ya gaya mana innaka mayyitun Wa innahum mayyitun.
wa innahum mayyitun.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
An yi sallah tare da sahabbai, bayan an gama sai ya kalle su ya wata magana. Yace inna abdan min ibadillah khayyarahu Allah bayna ad-dunya wa bayna ma indahu fakhtara ma indahu. Manzo Allah ya ce akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya ba shi zabi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah. Bawan ya zabi ya koma wajen Allah. Wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya ba shi zabi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah. Bawan ya zabi ya koma wajen Allah. Sahabbai suka ta mamakin wannan bawa. Shi da aka ce za a ƙara masa lokaci ya zauna a duniya, me ya kai shi ya zabi ya tafi lahira? Amma sai aka sai na Abubakar yana ta rusa kuka. Aka ce ya kai Abubakar, kukan me kake yi dan annabi ya ba da labarin wani bawa an ba shi zabi ya zauna a duniya ko ya koma wajen ubangijinsa, ya zabi ya koma wajen ubangijinsa. Sai da Abubakar ya ce ba ku gane labarin ba, ai ba wani ne wannan bawan da aka ba zabi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan bawan da aka ba zabi. Domin annabawa ne kawai ake ba su zabi kamin su mutu, su zauna a duniya ko su koma wajen Allah, sai an ba su zabi kamin a karɓi rayuwarsu. Wannan ya nuna an ba annabi zabi, kuma annabi ya zabi ya koma wajen Allah. Domin duk duniya shi kadai ne annabi, shi kadai ne wanda za a iya baiwa zabi. Ku ji ilimi irin na sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma daga nan ba daɗe ba manzon Allah ya fara rashin lafiya. Manzon Allah ya fara me? Rashin lafiya. Rashin lafiya mai tsanani. Akwai samu da aka taɓa bashi ya ci a yaƙin Kaibara. Wata mata ta tambaya ga Yahudiya, me abincin da annabi ya fi so? Aka ce mata karfatar akuya. Saboda haka ta shirya farfesu na karfatar akuya, ta sa poison a ciki, ta ce a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka kawo manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci. Nan take gane akwai samu a ciki. Allah bai bar annabi ya mutu ba. Allah ya tsara rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a je a zo da wannan mata. Ke me yasa kika samu samu a cikin abinci? Ta ce domin tabbatar kai annabin gaskiya ne ko annabin ƙarya ne. Idan kai annabin ƙarya ne, wannan samun da na sa baka yi saka rayu ba, kana ci za ka mutu, shi kenan kowa ya huta, an kashe annabin ƙarya. Idan kuma kai annabin gaskiya ne, to ubangiji ka zai tsare ka. Abin da wannan bai ta faɗa ke. To duk da wannan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci bai kashe manzon Allah ba, amma lokaci lokaci ciwon yakan taso mashi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo rashin lafiyarsa ta ban kwana wacce zai bar duniya, Allah yana so ya hada masa ladar annabtaka da ladar shahidantaka. Sai wannan ciwo na wannan samu na wannan guba da aka bashi, sai Allah ya sake tado masa da ciwon, don ya zama ciwon shi ma yana daga cikin sanadiyar rasuwar Annabi Muhammad, domin a ƙara wa manzon Allah ladan shahada. A nan ne 'yan shi'a mugayen bayi suka ce wai Aisha da Hafsa su suka shayar da manzon Allah guba ya mutu. Duk inda ɗan shi'a yake wannan ita ce aƙidarsa, ko ya ce miki ba haka ba ƙarya yake. Shi yasa ba sa son Hafsa, ba sa son wa Aisha, saboda malamansu sun gaya musu cewa Hafsa da Aisha su suka sa wa annabi guba a abinci ya sha ya ce mutu. Wannan ƙarya ne, sai sun yi shari'a da Hafsa, sai sun shari'a da Aisha ranar tashi alƙiyama. Kuma dama su ƙarya ita ce addinin su. Shi yasa zaka sun ce sai na Umar dan luwaɗi ne, a sai na Umar dan zina ne, duk yana da rubuce a cikin tafansu. Sai na Umar dan zina ne, wata mata ce karuwa aka yi zina ta haife shi, ba shi ma zai baka haushi ba. Wane ne ya zina da ita? Suka ce wai zana biha Abdul Muttalib. Wa Abdul Muttalib ne ya zina da ita? Wane ne Abdul Muttalib? Kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan Umar suka zaga ko har da Annabi?
Da annabi.
Annabi ma sun zage shi, tunda Annabi ya ce Annabi Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Sai suka ce to shi ma Abdul Muttalib din mazinaci ne. Su addini su ƙarya ne kawai zalla a ciki. Sai yasa baki san addini ba zan za a rubuta da ki da ƙare ne. Aisha da Hafsa su ba Annabi guba ya sha ya mutu, me suke nema? Allah ka tsare mu.
Amin.
Sannan Allah zai bar Annabi ya aure fasika mazinaciya wacce har za ta sa mai guba ya sha ya mutu? Yadda Allah ke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba wa Annabi irin wannan matar, in dai kai ba mahaukaci ba ne. A duk duniya akwai mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Akwai mai kimarsa?
Babu.
To kuma in shi'a kuna cewa Annabi ya san gaibi ne, ba muku su ba sun san gaibi. Annabi ya san gaibi ne za a ba shi abinci da guba ya karɓa ya ci, sai bayan ya ci ciwo ya taso masa ya sa a kira wacce ta saka. Ya san gaibi matansa za su sa masa guba abinci ya ci ya mutu, in magana ta kun gaskiya ce. Ya san gaibi zai aure shi za ta kashe shi. Wannan shedanci ne da rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah cewa yake masa tsanani tun yana fitowa da kara ya sallah da shi, har aka zo wata rana fita ta gagara. Manzon Allah ya daga kai ya kalli Aisha ya ce mutane sun yi sallah. Aisha ta ce bal yantazirunaka ya Rasulullah, a kai ake jira, ba su yi sallah ba, suna nan an taru a masallaci, masallaci ya shiga.
Kai kada ake jira. Manzo Allah ya yi gura zai tashi ya yi alwala saboda tsabar rashin lafiya, nan take su ma an samu kyalle an daura kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan sana ciwo. Aka ce ya Rasulullah, kana fama da zazzaɓi mai zafi. Annabi ya ce ƙwarai. Mu annabawa in Allah zai dora mana zazzaɓi yakan ninka mana. Me yasa ya Rasulullah? Yace domin Allah ya ninka mana lada. Annabi ya sake farfadowa ya tambaya mutane sun yi sallah. Aisha ta ce kai ake jira ya Rasulullah. Har aka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi daga shi, aka ɗaure masa kansa, aka zuba masa ruwa a jikinsa saboda zafin zazzaɓi, jikin kamar tiriri yake. Manzon Allah ya sake yin kurawa zai tashi, tashi ya gagara. Ya sake tambaya mutane sun yi sallah, aka ce ba ya sallah ba kai ake jira. Sahabbai suna kan ladabi. In muna liman ya minti 5 bai shigo ba sai zai ji a salarsa. Zai ya ce kai lokaci ya yi, in liman ɗin bai da aiki mu muna da shi, kowa za a yi jiran shi amma ban da liman. Har ciya mana local government sai a zana awa 2 ana jiran shi, amma liman ba ya jiran shi minti 5 saboda ba ya da kuɗi. A je gidan alhaji a zauna awa 1.5 ana jiran alhaji ya fito, amma liman minti 5 kama masallaci zai tashi. A lokacin da manzon Allah ya magana sannan shahararriya, ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya sallah da mutane. Ana faɗa wa Aisha wannan magana, Aisha ta ce ya Rasulullah, Abubakar ba zai iya tsayawa a matsayinka ba, mutum ne mai taushin zuciya, in ka ce za ka naɗa shi zai jagoranci jama'a a yi sallah, kuka zai kai sallah ta gagara. Ka dubi wani mai ƙarfin zuciya a cikin sahabbai ka saka shi. Manzo Allah ya ce umarnin da na bayar shi ne muru Ababakar falyusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya mutane limanci. Aisha ta ce ya Rasulullah, ka samu wani mai ƙarfin zuciya da za a je a sallah a masallaci. Abubakar ya kasa shi yana da zuciya mai laushi, kuka zai ta yi. Manzo Allah ya ce na san ku mata, Annabi Yusuf ma ya gugurmaya da ku. Umarnin da bayar shi ne muru Ababakar falyusalli bin nas. Lokacin Aisha ta leko ta ce ya za a yi, sai mai aiki da abin da Annabi ya faɗa. A faɗa wa Abubakar ya yi mutane sallah. Lokacin da Abubakar ya wuce gaba, yi wa mutane ne Yi wa mutane sallah.
Sallah.
Ɗan shi'a kuka ce Aisha ta shayar da Annabi guba ne domin ya sha ya mutu, don babanta ya zama khalifa. Alhali a hakikanin abin da ya faru, gashi Annabi yana cewa a sa babanta ya zama na'ibinsa, shi zai yi limanci bayan shi, wanda shi ne alamun Annabi ya naɗa shi ya zama shugaba. Dama liman ba shi ne shugaba ba, imam shi ne shugaba, shi ne alamar Annabi ya sanya shi shugaba, khalifa bayansa. Amma tana cewa a'a, a sa wani. Annabi ce a sai dai a sa Abubakar. Ita kuma tana cewa a'a, a sa wani ba Abubakar ba. Ƙaryar ku ta bayyana a fili kuma ta bayyana a fili ba? Ƙaryar su ta bayyana a fili. Allah ka gafarta mana. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu a ɗakina ɗaya kenan, a ɗakin nawun ma ya mutu a ranar kwana na. An samu nawa? Daraja biyu. Na uku, ta ce ya mutu ina rungume da shi a tsakanin ƙirjina. An samu nawa?
Uku. Na huɗu, ta ce kamin Allah ya zare ransa sai da Allah ya haɗa yawun bakin shi da yawun bakina. An samu daraja nawa? Eh? Ya mutu a ɗakina, ya mutu a ranar kwanana, ya mutu ina rungume da shi a tsakanin ƙirjina. Kamin ya mutu sai da Allah ya haɗa yawun bakinsa da yawun bakina. Daraja guda huɗu da Allah bai yi wa kowace mace a duniya ba, ko ba matar da za ta samu har kiyama. Amma wannan a wajen 'yan shi'a 'yar wuta ce. Amma shi ɗan shi'a uwarsa da ta haifo mana shi ya zama mana problem, wani ita uwarsa ya aljanna ce. Akwai rainin hankali a nan ko ba rainin hankali a ciki? Ya aka yi Allah ya haɗa yawun bakin Aisha da yawun bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ran da zai rasu? Ta ce ina rungume da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina masa ruƙuya, ina masa tofi. Ta ce sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da lafiya, yake da ƙarfi, idan zazzaɓi ya same shi yakan ɗaga hannunsa sai karanta qul huwallahu da falaki da nasi, sai ya tofa a hannunsa, sai ya shafa a jikin shi, sai ya ƙara karantawa ya tofa ya shafa a jikinsa. Haka manzon Allah yake yi idan bai da lafiya. Ta ce to yanzu rashin lafiya ya yi ƙarami da ba zai iya ɗaga hannun shi ya addu'a ya tofa ya shafa ba. Ta ce sai ni nake yi mashi. Ta ce amma idan na karanta ƙula'uzan da ƙulhuwan lahu, maimakon in tofa a hannuna in shafa masa a jikin shi, na san hannunsa ya fi hannuna daraja, sai in ɗago hannunsa sai in tofa masa a jikin hannunsa, ina riƙe da hannun, sai ya sa hannun nasa ya riƙa goga masa a jikin shi. Ta ce domin darajar hannuna da darajar hannunsa ba iri ɗaya ba ce. Ko ji wanda suka fi kowa sanin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Ko ji tsakanin soyayya da ƙauna da sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka mata sharri. Ta ce ina cikin yin wannan sai ga ɗan uwana Abdulrahman ya shigo da ashwaki a hannun shi. Sai na ga manzon Allah yana kallon ashwaki, na san annabi yana son ashwaki. Sai na ce ya Rasulullah, kana son ashwakin ne? Sai mun ishara eh. Ta ce sai na karɓa, sai na karya ashwakin biyu. Inda Abdulrahman ya fara yin amfani da shi sai na miƙa masa kayan shi. Ashwakin yana da tauri, annabi bai da ƙarfin da zai yi tattaunawa ya laushi har ya ashwaki. Ta ce na sa a baki na na tattauna, na jiƙa shi da yawuna, na tattauna sai da ya laushi. Sannan na miƙa wa manzon Allah, yana riƙe da hannunsa yana goge haƙoransa da shi. Yawun bakinta da yawun bakinsa sun haɗu ko ba su haɗu ba? A ina? A cikin bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Aisha daraja, ka ƙara mata ɗaukaka.
Amin.
Allah ka ƙara wannan annabi salati.
Amin.
An nuna mana lokaci yayi, nan za mu dakata. Lalle annabi mai mutuwa ne, su ma masu jiran ya mutu a huta masu mutuwa ne. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.